أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
يا حامل آي النور فتى،
بشراك عطية ذي المنن،
بشراك عطية ذي المنن.
أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف النبيين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa masu sauraro da kuma kallon wannan tasha mai albarka, ina muku maraba da kashi na biyu na wannan shiri namu mai take na min hadiyar Qur'anil Karim, wato daga shiriya ta Alƙur'ani mai girma. A yau insha Allahu abin da za mu yi magana a kai a wannan fili namu mai albarka, za yi magana ne akan al'aqaid fil Qur'anil Karim, wato waɗansu abubuwa da mutum ya kamata ya ƙudure su su kasance a zuciyarsa, wanda za mu tsamo su ne daga cikin Alƙur'ani, wanda waɗannan abubuwa sun ƙunshi abu uku da za mu tattauna a taƙaice. Magana akan tauhidi shine kaɗaita Allah, da kuma ar-risala shine manzanci, sannan da al-ma'ad wato shine tayar da mutane daga cikin kaburrukansu. Idan muka duba za mu ga Alƙur'ani ya yi bayani, cikakken bayani akan abin da ya shafi kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, da dukkan nau'in kaɗaita Allah guda uku da muke da shi, wato kaɗaita Allah ta fuskar ayyukansa, da kaɗaita Allah ta fuskar aikin da bayi suke aikatawa, da kaɗaita Allah ta fuskar sunayensa da siffofinsa kyawawa. Hakanan Alƙur'ani ya yi bayani akan wannan risala, wato manzanci ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Hakanan ya mana bayani akan tayar da mutane, wanda wa'innan aƙidu guda uku kusan a kansu ne aƙidun musulunci, wato a kansu ake dogara wurin bayanin aƙidun da musulunci ya zo da su. Idan muka duba za mu ga ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani sun mana bayani kan kaɗaita Allah, ba don komai ba saboda mahimmanci na kaɗaita Allah. Saboda kaɗaita Allah abu ne da dukkan manzannin Allah suka zo suna bayani a kai, kuma shine abin da aka samu husuma tsakanin wato manzanni da mutanen da suke kira. Shi yasa za ga babu wani annabi da zai zo face ya kira mutanensa zuwa kaɗaita Allah. Akwai ayoyi da yawa da za mu karanto waɗanda suke bayani akan tauhidi, waɗansu ma ba aya ce guda ɗaya ba, kai sura ce ka cokan gaba ɗaya ta yi magana akan tauhidi. Idan muka ɗauki suratul Fatiha za mu ga ta yi mana nuni izuwa kaɗaita Allah ta wa'innan fuskoki guda uku gaba ɗaya, fuska ta rububiyya da fuska ta uluhiyya da fuska ta al'asma wa sifat. Idan muka ɗauki ayar farko da ta ce a cikin suratul Fatiha, za mu ga ta ƙunshi Wato kaɗaita Allah da ayyukansa, sannan kuma kaɗaita Allah da aikin bayi. Allah maɗaukin sarki yana ce mana alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu lillahi rabbil alamin. Wato dukkan wata godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Amma ka duba lafazin Allah, kamar yadda aka samu waɗansu daga cikin magabata sun fassara, sun ce shine zul uluhiyya war rububiyya ala khalqihi ajma'in. Wato ma'abocin ilahantaka da ma'abocin rububiyantaka akan halittarsa gaba ɗaya. Kaga wannan akwai nuni izuwa me? Izuwa tauhidi ko kuma kaɗaita Allah ta fuskar ayyukansa da kuma fuskar wato ayyukan da bayi suke aikatawa. Haka dai a cikin suratul Fatiha za mu ga akwai bayani kan sunayen Allah da sifofinsa. Aya ta 2, Allah maɗaukin sarki yake ce mana Ar-Rahmanur Rahim. Ar-Rahman Ar-Rahim. Kaga yawanci daga cikin littattafai na tafsiri da suka yi bayanin kan wannan lafaza guda biyu, za ka sun ce sunaye ne daga cikin sunayen Allah wanda an tsago su ne daga cikin sufar rahama. Kaga wannan za mu ce akwai nuni zuwa siffofin Allah da kuma sunayensa kyawawa. Hakanan idan muka duba inda Allah maɗaukin sarki yake ce mana maliki yawmiddin, maliki yawmiddin, wato Allah maɗaukin sarki shine mamallaki ko kuma mai mulki wanda wannan mulkin nasa duk da yake mai mulki ne a nan duniya, amma a kiyama mulkinsa zai zama gamamme kowa da kowa. Saboda me? Saboda a wancan yini wato babu wani mai mulki sai shi. Shi yasa a wata aya yake ce mana a limanil mulkul yawm lillahi alwahid alqahhar. Gawa mulki yake a wannan yini na kiyama, Allah da kansa ya bawa kansa ansa ya ce ai wannan mulki yana ga Allah shi kadai, wato babu abokin tarayya da shi. To idan muka zo ta fuskar a risala wato manzanci, za mu ga faɗin Allah maɗaukin sarki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wato gare ka wato muke bauta, sannan gare ka kai kaɗai muke neman taimako. Wannan ibada ce da muke aikatawa, wato ta ita kanta ibadar da kuma abin da ake cewa isti'ana, neman taimako. Idan ba daban Allah maɗaukin sarki ya turo manzanni sun yi wa mutane bayanin ya za su yi ibadar ba, ya za a yi mutum ya iya ibada. To kaga wannan shine shi yasa malamai suke cewa a cikin Fatiha akwai ishara, akwai nuni zuwa manzanci. Idan muka duba wata ayar, Allah maɗaukin sarki yana ce mana fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Wannan aya in muka duba ita ma ta mana bayani akan kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Wato farkon abin da mutum zai fara yi shine ya sani cewa babu wani abin bautawa da cancanta sai Allah shi kaɗai. Kaga wannan ayar ita ma ta yi mana nuni zuwa kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala wato da ayyukan bayi. Idan muka je wata ayar, Allah yana ce mana wa ilahukum ilahu wahidun la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Kuma Ubangijinku shine Ubangiji shi kadai wanda ba shi da abokin tarayya tare da shi. La ilaha illa huwa, ba shi da abokin tarayya a cikin mulkinsa, ba shi da abokin tarayya a cikin sunayensa da siffofinsa. Kaga wannan aya ce ita ma da ta yi mana bayani akan kaɗaita Allah shi kaɗai. Wani lokaci ana samu waɗansu ayoyin sun yi bayani akan kaɗaita Allah ta fuskar ayyukan da yake yi, kamar misalin halittar sama da ya yi da halittar ƙasa da ya yi da halittu gaba ɗaya. Duk wata halitta da Allah maɗaukin sarki ya halitta akwai ayan da suke mana nuni zuwa wannan, kamar faɗin Allah maɗaukin sarki inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Kaga wannan ya mana nuni zuwa cewa waɗannan halittu da Allah maɗaukin sarki ya yi na rana da wata da ƙasa da sama da saɓanin dare da rana gaba ɗaya ayoyi ne da suke mana nuni zuwa cewa Allah maɗaukin sarki yana nan, kuma Allah maɗaukin sarki shi kaɗai ya cancanta a bautawa, kada a haɗa wani da shi a cikin bauta. Yayan uwa masu sauraro, a ɗan dakace mu, za mu je hutun rabin lokaci mu dawo insha Allah za mu ci gaba da wannan shiri nan da 'yan mintuna kaɗan.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
'Yan uwa masu sauraron mu da kallon mu a wannan tasha mai albarka, kamar yadda aka ji mu a kashin farko na wannan shiri, muna bayani ne akan kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala a bisa doron yadda ya zo a cikin Alƙur'ani. Akwai wata sura daga cikin surorin Alƙur'ani wacce ake ce mata Suratul Ikhlas, waɗansu ma suna ce mata Suratul Tauhid. Saboda me? Saboda abin da ta ƙunsa na kaɗaita Allah, wanda Allah a cikinta ya fara da umarta manzon Allah sallam ya gaya wa mutane Allah shi kaɗai ne. Yana cewa kul, ka ce musu ya Rasulallah, ko kuma ka ce musu ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwallahu ahad, Allah shi kaɗai ne. Waɗansu malamai suna faɗar dalili na saukar wannan aya, suna cewa mushrikai ne suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce mai sif lana rabbak, suka ce ka siffanta mana ubangijin ka wayya yake. To shine Allah maɗaukin sarki ya umarce shi ya ba su amsa cewa qul huwallahu ahad, ka ce Allah shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya a cikin bauta. Allahu samad, Allah nan dai shine wanda dukkan mutane suke buƙatuwa zuwa gare shi. Allah maɗaukin sarki baya buƙatuwa zuwa mutane, bal su ne suke buƙatuwa a koda yaushe zuwa gare shi. Shi yasa waɗansu malamai na salaf suka fassara wannan kalmar ta cewa as-samad shine allazi tasmadu ilaihi al-khalaiq, wanda dukkan halittu gaba ɗaya suke buƙatuwa zuwa gare shi, shi baya buƙatuwa zuwa gare su. Shi yasa a wata aya Allah yake cewa ya ayyuhan nas antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah, ku ne matalauta, ba ku da shi, talaucin ku gashi nan a bayyane yake ya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu huwal ghaniyul hamid, Allah maɗaukin sarki shine mai wadata cikakkiya, shine mai mulki cikakke, komai nasa cikakke ne, babu tawaya akan a cikin kowane hali na Allah subhanahu wa ta'ala. Yana daga cikin sufofin da wannan sura ta siffanta Allah maɗaukin sarki da shi shine lam yalid wa lam yulad. Allah maɗaukin sarki bai haifa ba, ba a haife shi ba. Bai haifa ba, ba a haife shi ba. Wannan siffa ce ta Allah. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, sannan ba wani abu da za a kwatanta Allah da shi. Allah maɗaukin sarki fardun ahadun samad. Allah maɗaukin sarki shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya, sannan dukkan halittu gaba ɗaya suna buƙatuwa ne zuwa gare shi. Akwai wata ayar dai da take mana nuni zuwa kaɗai ta Allah shi kaɗai, shine ayar da ta zo a cikin suratu Ali Imran, inda Allah maɗaukin sarki yake ce mana shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul Hakim. Ma'ana wannan aya shine Allah maɗaukin sarki ya shaida, mala'iku ma sun shaida, ma'abota ilimi ma sun shaida cewa babu abin bautawa da cancanta sai Allah shi kadai. Babu abin bautawa da cancanta sai Allah shi kadai. Allah maɗaukin sarki shi kadai ake bautawa. To wannan ayi za mu ga gaba ɗaya suna mana bayani ne akan abubuwan da suka shafi waɗannan kasa-kasa na tauhidi guda uku, wato tauhidul uluhiyya da tauhidul rububiyya da tauhidul asma'i wa sifat. Duk da yake kamar yadda muka sha ji a wurin malamai cewa tauhidi da aka samu wato husuma, aka samu matsala tsakanin al'ummu da manzannin shine tauhidul uluhiyya, wato tauhidin ta Allah da ayyukan bayi, irin aikin da bawa zai yi ya kusanci Allah subhanahu wa ta'ala da shi. Shi yake nuna mana duk wani aiki da za a ɗora shi ba akan tauhidi ba, ba akan tsarkake ibada ga Allah ba, wannan aiki ba zai zama karɓaɓɓe a wurin Allah ba, wannan aiki rusashe ne. A janibi na gaba da ya kamata mu faɗakar a kai, wanda shi ma ya ƙunshi a wani ɓangare na aƙida, shine janibi na risala, wato manzanci da Allah maɗaukin sarki ya turo annabi da shi. Kamar yadda za mu kaɗaita Allah ta fuskan bauta, to dole mu kaɗaita manzon Allah sallam ta fuskan yi mai biyayya. Duk wani umarni da ya ba mu mu aikata, duk wani hani da ya mana mu hannu gabarin wannan abu da ya hana mu.
Akwai aya ta Alƙur'ani da ta mana nuni zuwa wato ni'ima da falala da Allah maɗaukin sarki ya mana saboda turo wannan manzo a cikinmu. Allah yake ce mana: laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Wato haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki ya yi ni'ima akan muminai, idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, lokacin da ya turo musu da wani manzo daga cikinsu. Menene aikin wannan manzo? Sai Allah yake cewa yatlu alaihim ayatihi. Wannan manzo zai karanta musu ayoyin Allah, zai karantar da su littafin Allah, shine yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim, sannan kuma zai tsarkake su, zai tsarkake ayyukansu, zai tsarkake a zukatansu, zai tsarkake halayensu. Wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, sannan zai sanar da su littafi da kuma hikima. Yawancin malaman tafsiri abin da suke cewa game da a fassarar littafi da hikima, littafi shine Alqur'ani, hikima ita ce sunna ta manzon tsira Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam. Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, duk da yake kafin zuwan wannan manzo mutane sun kasance a cikin jahilci wanda yake jahilci ne mabayyani. Wannan aya ta mana magana akan falala da Allah maɗaukin sarki ya mana ta hanyar turo da wannan manzo. A ɓangare na gaba da ya ƙunshi aƙida da kuma ginshiƙi da ya kamata mutum ya gina wato aƙidarsa a kai shine ɓangaren imani da ranar gobe kiyama. Shi ma Alƙur'ani ya zo ya mana bayani da yawa akan wannan, ya mana bayani da yawa akan wannan. Daga cikin ayar da za mu ba da misali da ita shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa a cikin suratul Zumar: wa nufikha fi suri fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Kuma aka yi busa a cikin ƙaho. Idan aka yi wannan busar, fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ard, duk halittun da suke sammai da waɗanda suke ƙasai gaba ɗaya za su halaka, illa man sha Allah, sai wanda Allah maɗaukin sarki ya togace babu su. Thumma nufikha fihi ukhra, sannan a sake wata busar, fa idahum qiyamun yanzurun, sai ga mutane sun tashi daga cikin kabarurrukan su suna wato kallon juna, suna kallon juna. To wannan aƙidu guda uku da muka faɗa, wato aƙida ta tauhidi ta kaɗai ta Allah, da aƙida ta ar-risala shine manzanci, da aƙida ta al-ma'ad shine fito da mutane ko kuma tayar da mutane daga cikin kabarurrukan su, za ka ga yawanci akan abubuwan da aka gina aƙidun musulunci akai kenan. Wannan abubuwa da za mu yi ƙudurin su a cikin zuciyarmu, babu makawa, babu shakka akwai waɗansu abubuwa da mutum zai iya fa'idantuwa da su wanda in ya siffantu da wa'innan aƙidu, in ya yi imani da su. Daga cikin abin da mutum zai samu na ladan imani da Allah, da imani da manzannin Allah, da imani da ranar gobe kiyama, za mu iya lissafo abubuwa kamar haka. Na farko akwai yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Yin imani da Allah, da yin imani da manzannin Allah, da yin imani da ranar kiyama sababi ne da zai sa mutum ya sami yadda Allah ranar gobe kiyama. Kuma yadda Allah ta fi shiga aljannan ma daɗi. Shi yasa Allah yake ce mana wa ridwanun min Allahi akbar. A gobe kiyama wato yarda da Allah maɗaukin sarki zai wa bayansa ya fi ma shiga aljannar girma, ya fi shi daɗi. Yana daga cikin abin da mutum zai samu ta hanyar imani da waɗannan abubuwa shine zai samu lada ranar gobe kiyama, sannan Allah maɗaukin sarki zai azarta shi da shiga aljanna da samun ni'ima ta wannan aljanna, sannan kuma Allah maɗaukin sarki zai tseratar da shi gabarin wuta. Yana daga cikin abin da mutum zai samu ta hanyar yin imani da waɗannan abubuwa guda uku da muka yi bayani a taƙaice, wato Allah maɗaukin sarki zai tunkuɗe sharri gabarin mutum, kamar yadda Allah yake ce mana inna Allaha yadfa'u anil ladhina amanu. Inna Allaha yadfa'u, abin da ake nufi shine yadfa'u sharra anhum, zai tunkuɗe duk wani sharri gabarinsu. Duk da yake akwai kira'ar da aka karanta inna Allaha yudafi'u anil ladhina amanu, Allah maɗaukin sarki yana neman kare waɗanda suke imani, su waɗanda suka yi imani daga sharrin kafirai. Kuma wata ayar da take nuna mana cewa Allah maɗaukin sarki zai kare waɗanda suka yi imani shine faɗin Allah maɗaukin sarki a cikin suratul Nahl da yake cewa innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Haƙiƙa A shaidan ba shi da wani ƙarfi, ba shi da wata hujja akan waɗanda suka yi imani kuma suke dogaro akan ubangijinsu. Yana daga cikin abin da masu imani za su samu gobe kiyama, wato Allah maɗaukin sarki tun ma a nan duniya kafin mu je kiyama, Allah maɗaukin sarki zai sa su nasara akan duk abin da suka fuskanta. Shi yasa Allah yake ce mana wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, wato wajibi ne, dole ne akan mu mu taimaki waɗanda suka yi imani da mu. A yan uwa masu kallon kallo da kuma sauraron wannan tasha mai albarka, a lokaci ya yi halinsa, insha Allahu a nan za mu tsaya, sai kuma mun haɗu a halka ta gaba. Abinda muka faɗa na daidai, Allah maɗaukin sarki ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah maɗaukin sarki ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته.